Daga ƙarshe zan rufe karatuna da saƙunƙuna kamar haka. Saƙo na farko, kwanan nan na ga Profesa Isa Ali Pantami an yi musabaka Alƙur'ani a wani guri, wanda suka zo na ɗaya tsakanin ɓangaren mace da namiji. Ya ba kowanne daga cikinsu kyautar mota don ƙarfafa Alƙur'ani. Wannan abin da Profesa Isa Ali Pantami ya yi na ƙarfafa Alƙur'ani, shi dai dama ƙur'anin kasan akwai shi. Ko kuwa? Yawa. Ƙur'anin dama kasan akwai shi. Yawa. Ba shi kaɗai ba ko? To ka gani? Shi yasa in muna magana da shi nake ce mai ya haƙuri. Wala duk mutumin da bai jin tsoron Allah, zuciyarsa ba ta da lafiya, wallahi sai ya mai hasada. Ita ce magana ta gaskiya. Kuma na faɗa muku na ce daga cikin damuwar wasu 'yan boko, suna ganin dan me zai tsere masa a addini, ya tsere masa a duniya. Eh? Kwanan nan ya je Qatar ba da daɗewa ba, ya gabatar da wasu ababe na zamani, kuma da Larabci ya gabatar da abin, kuma kusan da ka Dubai ne ko? Kaga hiba ce. To ɗaliban karatu, kowa ya ƙoƙarin ya wanke zuciyarsa. In Allah ya yi mutum falala, ba ruwanka ka faɗi falalar da Allah yi masa, ba shi ke sa Allah ya ce to kai na ƙwace taka batun da ka faɗi ta wani, ko kuwa? Wannan na daga cikin munana zato ga Allah subhanahu wata'ala da wasu suke. Da haka abin da Profesa Isa Ali Pantami yayi na ƙarfafa Ƙur'ani da masu Ƙur'ani, za ku ga cewa duk da aka ce muku tsangaya ce ta Ƙur'ani ko ta 'yan ɗariƙa ce, yakan je ya girmama su ba don ɗariƙar su ba, sai don ƙur'aninsu, ko kuwa? Kaga wannan ai abun so ne ko? To haka shehin malami, muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya da imani da tsawon rai cikin aikin alheri, ko kuwa? Sana abu na biyu, akwai Sanata Alhaji Shehu Buba. Akwai labarin da na samu, duk da irin waɗannan ayyukan shi bai cika faɗarsu ba. Wata unguwa ce ya zo, sai la'akari da unguwar ko masallacin da za a yi kamsa salawatu babu. Nan take yasa aka gina yadda mutanen unguwar za su dinga yin hamsa salawatu guda biyar: asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i. To ba nan ba ne abin da zai baka mamaki, sai da ya samar da inda limamin zai zauna. Eh, sannan kuma ya ɗauki albashin da za a ba mai digiri a matakin farko in an ɗauke shi aiki a jiha, ya yadda zai ba limamin don ya kula da masallacin, yawa mutane sallah guda biyar a kullum. Eh, da Allah bai cancanci addu'a ba? To shi yasa za ku ga galibi duk ba mu ce waɗanda duk waɗanda muka zo muka faɗa abu a kansu Allah bai wulaƙanta mu ba, bai tozarta mu ba. Ana gani za ka ga kullum alkhairin sa fitowa yake. Da haka mai girma Sanata Alhaji Shehu Buba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kai ma ya tsare ka, ya tsare maka imaninka da mutuncinka. Wannan mukami da ka karɓa a majalisa wanda ya shafi harkar tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya sa kuna daga cikin wanda za amfani da ku don kawar da matsalan tsaro a harkar nan a yankin nan namu. Da haka duk abin da yake da wahala a cikin shugabanci, to ko Allah ya sauƙaƙe muku shi, ya zama ya fi kowane irin abu sauƙi. Wannan shine abu na biyu. Sana abu na uku, na san cikin satin nan, musamman daga ranar Juma'a zuwa yau Monday, kun san akwai 'yan matan Dutsen Ma da aka je aka ɗiba. To an ce an sako su ko? Yanzu wanda suka rage su ne na Zamfara. To duk ma wanda ke hannu na mutanen nan, Allah ka nuna mana lokacin da kowa zai zama yana da yanci. To abin da kafofin yada labarai suka bayyana shine mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, ofishinsa ya ba da gudunmawa wajen kuɓutar da wa'annan 'yan matan. Ya aka yi, ya aka yi, tunda harkar tsaro ne ba mu sani ba. Abinda suka faɗa mu ma shi muke faɗa yanzu. So tunda sun ci ya ba da gudunmawa wajen kuɓutar da su, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ma ya saka masa da alkhairi kamar yadda ya faɗa da bakinsa. Wannan da gaske ne, ni ina iya ba da shaida cewa tun daga lokacin da aka ce an ɗora masa nauyin nan na wannan muƙamin, wallahi malam bai zaune bai tsaye. Ina ganin akwai wani bidiyo da wasu sun taɓa gani yana roƙon.
Wasu Turawa cewa don Allah duk wata gudunmawa da za su bayar don fitinan nan ta ƙare a yankin musu bayar da ita, suna buƙatar wannan gudunmawa. Kuma kamar yadda muka faɗa, muka ce ga wanda ya san shi, mutum ne da abin da ya shafi harka amfani da su da mukami don tara wani abu na duniya bai cikin abin da yake gaban shi. Wannan yasa ya zo ya goyi gwamnatin Buhari aka kafa ta, amma a shekara 8 ba a bashi komai na mukami ba, kuma bai taɓa magana ba, wanda ya nuna dama asalin mukamin yana nema ne don a yi ma al'umma hidima. In an samu ai, in ba a samu ba a yi mai shikenan. Amma duk wanda ke neman mukami don ya gina kansa, da an ce maka ta ci ta gire bai samu, to ka jira za ka ji shi a kowane gauta ya bulla ko kuwa yawa yana sai ya ba da labarin inda ya shiga da fafutukar da ya kai, wani ma har abin da ya kashe sai ya ba da labari. Sannan magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, kiran da muka yi ta yi a lokacin da muke magana kan a zo a yi sulhu da 'yan bindigar nan, akwai Malam Kanoma, mutumin Zamfara ne, wani dattijan malami ne, mutumin kirki. Watan shekarar da naje na kai masa ziyara har majalisinsa na tafsiri. Yana ɗaya daga cikin malaman da ake girmama su a jihar Zamfara wajen shi ma taka tsantsan da gudun abin da ya shafa duk wata harka ta duniya. Duk mutumin da ya san Malam Kano ma, to yana iya ba da wannan shaida a kansa. To ya ba da labarin wani Bafulatani wanda ke so ya hau kan page ɗin mu zai ji cewa ya kai shekara 70 da wani abu a duniya, an san shi, ana da alaƙa da shi ta arziki ta yau da kullum. Ya ce kwatsam wata rana da ɗaya daga cikin 'ya'yansa aka samu jarrabawa, ya je ya shiga harkar satan nan. Masallacin Juma'a ya zo ya miƙe, ya ce shi ne wani kowa ya sani. Ya ce tun da yake a iyalin shi ba a taɓa samun wani wanda yake da alaƙa da aikin ɓanna ba sai ɗansa ƙwaya ɗaya. Ya ce to jama'a su sani, ɗansa ne, amma ya kore shi, bai da alaƙa da shi, ko gidan shi bai zuwa, bai zuwa inda yake. Shikenan ana nan sai wata rana aka je aka yi ɓanna a wani wuri. Da 'yan sa kai suka tashi zuwa garin da yake, shi da ya ga 'yan sa kan, saboda confidence ma sai ya fito daga gida. Da ya fito daga gida sai ce, ayya, ba ku sani ba ne, ai inda a ce yana nan, wallahi kafin ku taho neman shi, ni zan ɗauko shi in kawo muku da shi da kaina. To 'yan sa kan nan da suka tashi zuwa, waɗanda suka san shi sai suka ƙi ƙarasuwa, sai aka turo waɗanda ba su san shi ba. Wallahi malam yana tsaye kawai suka kama bawan Allah nan, yana mene muku, kakku kashe ni. Mutum fa an rayu da shi sama da shekara 70, an san kirkinsa da nagartarsa, amma ka 'yan sa kan nan suka zo suka kwantar da shi, suka mai yankan rago. Shine Malam Kano mai ce muna faɗa, amma wasu suna cewa in dai 'yan sa kai ne suka yi ɓanna, in dai Fulani suka kashe, to kada a kuskura a yi magana. Ya ce to sauƙin da aka samu, washe gari duk wani malami da aka sani sai da aka je aka cika rugan nan, aka yi wa bawan Allah nan jana'iza. Don matar ana tana ganin an kashe mijinta wannan kisan, da ta tashi sai ta rugo so gidan Malam Kano ta zo, anan ta zo ta kwana. Kaga in mijinta na da alaka da aikin banna, ba zai yiwu ba ta taho gidan malami ta zo ta kwana. Kuma mutumin nan ya miƙe a ɗakin Allah, ya ce ɗansa ne, ya iya ƙarfin halin barranta kansa da shi, ya ce ba shi ba shi. Amma ka aka tura 'yan sa kai suka zo suka kama mutumin nan, suka kwantar da shi, suka yanka shi. To ita ce maganar da muke yi, cewa abu na farko dole fa a yarda cewa Fulanin nan fa an fa zalunce su ba. Akwai wanda fa magana nan da muke ganin suke ma'a to zalunci ma, to zaluncin me aka yi musu? To yau cikin kwanakin nan daga Juma'a zuwa yau sai ga wani abu ya faru a Burkina Faso. An turo mu, saboda munin abin Facebook ba za su bari mu sa abin ba, amma zan sa a mai rubutu, wanda suke cikin group ɗin mu za su samu. Yanzu da Allah, Burkina Faso, kuna jin cewa Fulani na kidnapping a can? Ba a yi ko? Na rantse muku da Allah, rana ɗaya ko a Burkina Faso yan sa kai suka je gari ɗaya, wallahi sai da suka kashe kowa a garin.
Mata ɗaya kawai suka bari da yaro a bayanta, shi kaɗai ne bai mutu ba. Gari guda fa na Fulani, wallahi sai da suka kashe kowa a garin. Yaro ɗaya suka bari a bayan mamarsa, shi kaɗai ne bai mutu ba. To irin wannan abin da kuga an je an musu a Burkina Faso, yanzu ran da suka ɗauki makami suka fara ramuwar gayya, duniya sai ta yi ca akan suna kashe mutane, ba za a faɗi asalin me ya faru ba, su kuma suka fara ramuwa. To yadda kuga an yi a Burkina Faso nan yanzu, an ji an samu garin Fulani an kashe da mace da yaro da kowa da kowa. Wallahi wannan abin shi aka yi musu a Najeriya. Ko mu yadda ko kan mu yadda, wannan ita ce haƙiƙa. Sannan cikin abin da zan ankarar da gwamnoninmu da suke ƙoƙarin maganan aikin sa kai, ɗazu wani wanda yake ganin ya san harkar tsaro kuma jami'in tsaro ne ya kira ni. Da ya kira ni na bashi ya gama magana, wallahi da na fara magana shiru ya kasa magana yi. To da yana ganin cewa shi jami'in tsaro ne, bai zama dole ba dan kana jami'in tsaro ya zama abin da ka sani a harkar tsaro ya fi abin da na sani, bai zama dole ma. Shi yasa da na fara magana, na rantse da Allah shiru ya har na gama magana bai iya ce kuma, dan ya san dalilan da nake bashi da hujjojin da nake turuwa, wala ba zai iya ture su ba, ya sani. So magana ta ƙarshe da zan faɗa, gwamnonin nan da suke ɗaukar 'yan sa kai, cikin abin da ba su sani ba bari mu sanar da su. Ina wayanda suka zo yanzu suna ƙoƙarin sai sun assasa rigima ta ƙabilanci tsakanin Bafulatani da wa, ba sun bubuɗe tashoshi ba, ba sun kafa ƙungiya ba, ba sun yi waye-waye ba. To wayannan mutanen asali ɗaukar su aka yi don su yi wannan aikin. To kuma suna daga cikin wayanda idan da gwamnatin jihar Kaduna za ta ce za ta ɗauki 'yan sa kai, sai su yi maza maza sai su turo wakilansu, sai su zama suna daga cikin waɗanda gwamnati za ta ɗauka 'yan sa kai. Kaga ita gwamnati ta yi abin da manufawa tana so ta kawo mai, to amma wakilan waɗancan mutanen da suke so sai an haifar da rigima tsakanin Bafulatani da wa, sai su shigo aikin sa kai. Idan suka shigo aikin sa kai, to duk inda suka samu wata dama, to da wannan rigar na aikin da gwamnati ta ɗauke su da sunan sa kai, manufar gwamnati daban, su kuma manufar suwa, to wannan take ba su dama su tara kasuwa ko su tara hanya ko su tara wani guri, ko duk inda suka ga taron Fulani da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba, su kashe duk wanda za su kashe. Amma asalin ita manufar gwamnati na ɗaukar 'yan sa kan yana da kyau, amma su kuma da suka shigo aikin manufar suwa daban. In ba haka ba, me laifin ƙaramin yaro? Me laifin mace? Me laifin wanda baka gan shi da makami ba? Doka ta ba da dama cewa ko kama mutum ake, akwai shari'a, akwai investigation. Amma wani kawai yana kama ka ba bincike, ya ce bari ya sa bindiga ya harbe ka. To wannan abin idan gwamnoninmu ba su sani ba, wayannan mutanen da suke magana sai sun assasa rigima ta ƙabilancin Bafulatani da Bahaushe, to ku sani duk lokacin da za ku ɗauki aikin sa kai suna turo wakilansu cikin wanda za ku ɗauka, kuma kowace jiha suna turawa a ɗauka, amma wakilan mutanen ne, ku manufarku daban a aikin, su kuma suna wakiltar wasu a aikin. Shi yasa zaka ga duk inda aka ɗauki aikin, ko da gwamnati ce ta ɗauka, daga ƙarshe sai an ɓata wa gwamnati suna, don sai an je an kashe waɗanda ba cancanci a kashe su ba. Wannan shine abin da ke tafiya. Haka haƙƙi ne mu sanar da mutane a san wannan abin da yake tafiya. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.